Yau na tafi ziyara na zumunci a anguwan Liman Tukura, Babban Tunga, Tafa Local Government. Na faka mashin ɗina, na tsaya in yi sallah. Ɗaga kai na ke da wuya sai na hangi tanki mai sola, ko sai na ga an rubuta ATL. Sai na matsa kusa da shi in tabbatar da abin da nake gani da gaske ne. Wallahi ko sai ko na ga hotonsa a gefen tanki, ga sola, sai abin ya bani mamaki sosai. Daga nan sai na ga wasu 'yan anguwa, ga zancen da muka yi da wani, ku ji.
Sosai, saboda kamun zuwan wannan ɗin ba ma samun ruwa haka yadda muke samu yanzu, amma zuwan wannan tankin ruwan muna samun ruwa sosai, alhamdulillah. Kuma muna godiya ga Allah, suna taruwa sosai, ana ɗiban ruwa. So muna godiya ga Allah, zuwa ga kuma ɗan majalisa Adamu Tanko Lakaja, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya shi.
To amma kyauta ne ko ana ɗan ansan ɗan 20, 50 haka?
A'a, gaskiya a nan dai babu wani mai amsan kuɗi a hannun mutane yayin da suke ɗiban ruwa. Saboda kusan ni, eh, yana aiki. Kusan kullum ma ni nake buɗe ruwan abin shi. Yana aiki sosai abin shi. Saboda a rana ana ɗiba sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Tanki yana cika sau uku ma haka a rana.
To da ya cika kuma solan zai sake pumping ɗinsa?
In dai akwai rana isasshe, muna samun ruwa. Allah ya saka. Sau biyu ba laifi ba ne.
Wannan gaskiya. Ana sa janareto ne ko ba a sa janareto?
Ba a sawa.
Ba a sawa?
Eh.
Kuma ana ansan kuɗi ko kyauta ne?
Kyauta ne.
Kyauta ne?
Eh.
Mutane kuma suna zuwa da yawa ana ɗiban ruwa?
Eh, mutane suna zuwa.
Misali, kamar misali, za ka iya kiyasta kamar da rana mutane in aka buɗe, kamar mutane nawa suke zuwa?
Kamar mutane 50 haka zuwa 60.
Kuma zuwa da yamma ma a sake buɗewa?
Eh. Eh.
Ka tabbata kyauta ne?
Eh.
Ba wanda yake bi yana ansa mutane ko da 200 ko 50?
Babu.
Kyauta ne?
Eh, kyauta ne.
To ya kuka ji da aka yi muku aiki?
Mun ji daɗi sosai.
Kun ji daɗi?